Bakinsa sai a zo a yi sallah. Allah ta'ala ya samu dace. Hadithi na 87, an Ibn Umara qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: idza wudi'a asha'u ahadikum wa uqimatis salatu fabda'u bil asha'i wa la ya'jalanna hatta yafruga minhu. Kun ga dai shi ma wannan hadisi ƙarin bayani ne akan wancan hadisin da ya gabata. An Ibn Umara, an karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce, idza wudi'a asha'u ahadikum, idan an ajiye wa ɗayan ku abincin dare, wa uqimatis salatu, kuma a daidai lokacin an tsaida sallah, fabda'u bil asha'i, to ku fara cin abincin daren nan, wala ya'jalanna, kada ɗayan ku yayi gaggawa, hatta ya furuga minhu, har sai ya ƙare cin abincin gaba ɗaya, sannan sai ya taho ya sallah. To kaga wannan hadisin shi ma ya raba mana gaddama ko jama'a? In dai har an halarto da abincin, to ya kamata a tsaya a ci abinci sannan a yi sallah. Jama'a da Allah an gane? Allah ta'ala ya sa mu dace, saboda a samu natsuwa, a samu kwanciyar hankali. Saboda kaga ita sallah babu abin da take buƙata ya ƴan uwa wallahi irin natsuwa. Sai sa malam mai Ahlari, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce faslun fi salatu nurun tushriqu bihi qulubul musallin, ya ce wala yanaluhu illa al-khashi'un. Ga wani fasali, ita sallah haske ne, tana haskaka zukatan masallata, kuma babu masu samuwan wannan haske din sai wanda suke nutsuwa a cikin sallarsu. Yace idan qumta ila sala, idan ka tsaya za ka yi sallah, to fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka yi ƙoƙari ka kakkaɓe zuciyarka game da tunanin duniya da dukkan abin da ke cikinta. Kaga kar ka kama, ka zo za ka yi sallah ka kama tunanin kasuwa, ka zo za ka yi sallah ka ji ina ka tsaya a lissafin nan, ina yanzu ka tashi. Ka gani, ka zo za ka yi sallah ka fara tunanin yau da ina da ina zan je. Ka zo za ka yi sallah ka fara tunanin kai yau wani irin abinci za a kawo min. To ba a buƙatar haka. Ana son idan ka tsaya kyau za ka yi sallah, zuciyanka kawai ba ta hararo maka komai sai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Sai ka ji cewa kaman Allah yana kallon ka. Anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga ihsani kenan. Ma'ana ka ji cewa wannan sallah da kake yi Allah yana kallon ka. Dan haka zuciyarka gaba ɗaya ka kakkaɓe ta game da tunanin duniya, ya zama kawai washtagil bi muraqabati maulaka allati tusalli liwajhihi, wato ka shagaltu da ganawa da Allah mahaliccinka wanda kake sallah domin sa. Kaga ya zama ba wani tunanin duniya tare da kai. Amma wallahi in faɗa muku ƴan uwa, yanda za ku gane haɗarin shaiɗan, za fa ka daɗe kana hudodinka, wani abu baka iya tuna wani abu ba. Ila ba mamaki wani abu ka daɗe kana nema baka gani ba. Wallahi ka ji wani yaudara ta shaiɗan. Shaiɗan ba zai sa maka tunani ba, ya sace maka zuciya, sai lokacin da ka fara me? Sai lokacin da ka fara sallah. Ila ba mamaki fa lissafin nan ka manta nawa ne, ka manta ma ana bin ka bashi. Sai kawai ka fara sallah sai ka tuna, a ashe kuɗi kaza fa ka sa su a ƙarƙashin matashi ne, ashe lissafi kaza fa da Alhaji wani fa kun tsaya dubu kaza ne. Dan haka kafin ka ƙare sallan gaba ɗaya zai sace maka zuciya ta yadda zai zama tunaninka gaba ɗaya yana duniya. To wani ma sai ka ga a ƙarshe sai ya rasa raka'a nawa yayi. Wani in ya tashi sallan ma sai ya raka'a biyar idan raka'a huɗu ne. Wani in ya tashi sai ya raka'a shida. Wani ma an ba sa'a ba sai yayi bakwai. To ka gani, wani kuma an ba sa'a ba ma sai ka ga yayi takwas ɗin, kaga ya ninka. In kuma misali raka'a huɗu ne sai ya uku, kaga ya rage ɗaya. To malaman fiqh dai sun ce duk wanda ya sallah ya ninka ta biyu, malam Buhari, sallah ta me? Baɗalar salatu, sallah ta ɓaci. Ma'ana wannan ya zama cikakken gafalalle. Ah, za ka yi sallar isha'i kai raka'a takwas baka sani ba. Wannan kaga ai mutum ya zama mai rafkana da yawa. Wannan kaga cikakken gafala ne. Amma misali za ka yi sallar azahar sai ka yi raka'a biyar, kaga wannan ai da sauƙi ko jama'a? Ko kuma mutum zai sallan asuba, ko kuma misali sallan magariba mutum ya sha'afa ya raka'a huɗu, kaga da sauƙi. Ko kuma sallan azahar ko la'asar mutum ya raka'a uku, kaga shi ma wannan duka da sauƙi, akwai fahimta a cikin wannan. Amma a ce ka zo sallan azahar ko sallan isha'i ko sallan la'asar ka yi raka'a takwas, Ka ninka shi biyu. Malamai suka ce wannan kai tsaye kawai batalar salatuka, sallanka ya ɓaci. To Allah ta'ala ka rufa mana asiri. Dan haka dai ƴan uwa, wannan shine hadithin mu na 88. An Ma'adan ibn Abi Talha anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu khataba yawm al-jum'ata ila an qala: thumma innakum ayyuhan nasu ta'kuluna shajaratayn la arahuma illa khabithatayn, hadha al-basala wa-thuma. Laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama idha wajada rihahuma min ar-rajuli fil masjidi amara bihi fa ukhrija ila al-baqi'i, faman akalahuma falyumithuma tabakhan. Allahu akbar. Kun ji jama'a, yan uwa, wannan hadisi an karɓo shi daga Ma'adan bin Abi Talha anna Umar bin al-Khattab, cewa Umar dan Khattab ne, radiyallahu anhu, Allah ta'ala shi ƙara masa yadda, khataba yawmal juma'a, yayi huɗuba wa mutane a ranar Juma'a. Kun ga wannan kalma na Juma'a yana da lugha guda uku. Zaka iya cewa aljuma'ata, kuma zaka iya cewa aljumu'ata, kuma zaka iya cewa aljuma'ata. Kenan mimun din zaka iya mishi ɗauri, zaka iya mishi gomma, zaka iya mishi fataha. Jama'a, kun fahimta? Idan kai mishi ɗauri, kaga zai zama aljum'ata kenan. Idan ka bashi fataha, sai ya zama mai aljuma'ata. In kuma ka bashi gomma, sai ya zama mai aljumu'atu. Wannan harshe guda uku duka ya tabbata akan wannan kalma, wato ainihin na Juma'a, a wajen malaman harshen Larabci. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. Yace ila an ƙala, har zuwa inda Sayyidina Umar ya ce, thumma innakum ayyuhan nas, sannan ku ya ku mutane, ta'kuluna shajarataini, kuna cin ɗan itacen nan guda biyu, la arahuma, ni kam bana ganin wani abu tare da su, illa khabithataini, face kawai abu ne mummuna cin ɗan waɗannan itacen guda biyu. Yace hadal basala wa thuma, wannan albasa ɗin da kuka gani, wa thuma, da kuma tafannuwa. Kun ji jama'a? Ashe kaga albasa da tafannuwa abu ne mai kyau. To amma in ka ci su, to ba a so ka zo masallaci, domin za ka cutar da 'yan uwanka musulmi. Me yasa? Albasa yana sa warin baki. Haka ne jama'a? Idan mutum ya ci tafannuwa, har cin tafannuwan ya masa yawa, ya kake gani jama'a? Har a zufansa yana bayyana ko jama'a? Idan mutumin da ya ci tafannuwa da yawa sosai ya ratsa jikinsa, jama'a, idan ya yi fitsari, za ka ji fitsarinsa yana warin me? Yana warin tafannuwa. To kaga ashe tafannuwa abu ne mai kyau, abu ne halal. To amma saboda warin da take ɗauke da shi da ita da albasa, to bai halatta ba idan mutum ya ci ya zo masallaci. Kaga tsafta na musulunci, kaga sunna ta Annabi Muhammad. Ashe kaga shi musulunci ba inda ya yarda ka cutar da ɗan uwanka. Kallafa alaji, tafannuwa bai halatta ka ci ka zo masallaci ba don kar ka cutar da ɗan uwanka. Ku diba ku gani bayan Allah, albasa bai halatta ka ci ba, Malam Abubakar, ka zo da shi masallaci domin za ka cutar da ɗan uwanka. To wani aya ne ko hadisi kuma zai nuna ma mutum cewa ya ɗauki wuƙa ya sare ɗan uwansa musulmi, kuma ya ce haka ya yi daidai, ko ya ɗauki bindiga ya harbe shi? Kaga ashe duk mai jin mu ya san cewa musulunci ba addini ne azzalimi ba. Ba inda musulunci zai ce ka kashe ɗan uwanka, wallahi babu, babu. Ka kalla ka gani, akwai lokacin da waɗannan mutanen a jihar Zamfara wallahi suka kira sallan asuba, jama'a suka fiffito, wallahi mutane sun ɗauka kamar da gaske ne. Da suka gama fitowa gaba ɗaya, suka bi su ɗaya bayan ɗaya suka yanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasun su ba in za su kashe mutum sai sun ce Allahu akbar, sai a kashe mutum. Yaya za ka kira sunan Allah ka kashe mutum? Kaga wannan ba musulunci ya zo da wannan ba, wannan ba sunna ba ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku diba ba ku gani yan uwa, albasa da tafannuwa bai halatta ba ka ci ka zo masallaci don kar ka cutar da yan uwanka. To ta yaushe kuma za a ce ya halatta ka ɗauki makami ka shiga da shi ma cikin jama'a? Ba wai fa ka saru wani ka kashe ba, a'a, Ka ɗauki makami ma ka yawo da shi domin ka cutar da wani, kaga wannan me min babu aula, bai halatta ba, balle ma ka ɗauki makamin ka kashe shi. Ashe kaga wallahi da muna aiki da shari'a ta gaskiya, to wallahi ba wani wanda zai kashe wani, ba wani wanda zai shiga rayuwar wani. Amma menene matsalar da ke damun mu a yau? Wallahi tallahi muna rayuwa ne yadda muka ga dama. Wasunmu suna amfani da wasunmu domin biyan bukatocinsu na siyasa, ko kuma biyan bukatocinsu na son zuciya, ko kuma neman wani abu nasu na duniya. Su kuma an ba su abin duniya sai su manta cewa akwai alkiyama, akwai hisabi, akwai kwanciyar kabari, sannan Allah zai bincike mu akan dukkan abin da muka aikata gaba da baya. Idan ka ɓoye Allah ya sani, in ka bayyana Allah ya sani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya sani. In ka ɓoye Allah ya sani, in ka bayyana ma Allah ya sani. To bawan Allah, menene jin daɗi ke ta kashe mutane? A ranar alkiyama idan an zo da kai gaban Allah, wani hujja za ka faɗa ma Allah cewa ka kashe bayan Allah, Allah ya ƙyale ka? Kana da hujja? Me ya ci maka? Me ya sha maka? Ka diba ka gani masifar da ya faru kwanan nan a Sokoto fa jama'a, hanyar Zamfara zuwa Sokoto. Mutanen nan suka tara mota, kai ka ce sace su za su yi, sai ba su sace su ba Imam, sai suka kunna ma motar wuta gaba ɗaya, duka mutanen da ke ciki suka mutu, suka ƙona su, suka babbaka su, kimanin an ce mutum 42. Ka gani, kaga wannan ba abin da za mu ce kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan masifa ya Allah ka yaye mana, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah mun tuba ba dan halin mu ba, wannan bala'i Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana wannan masifa, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugabannin mu Allah ka farkar da su, Allah ta'ala ka sa wato ƙasar mu ta koma ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan masifa Allah ka yaye mana. Kun ji yan uwa, ya ce laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa na ga manzon Allah, idza wajada rihahuma, idan ya ji warin waɗannan abubuwa guda biyu, albasa da tafannuwa, minar rajuli, ya ji wani mutum yana warin albasa da tafannuwa. Kun ji jama'a, fil masjidi, a cikin masallaci, amara bihi, sai annabi ya umarni da wannan mutumin, fa ukhrija, a fita da shi, ilal baqi, zuwa ga can waje, can waje, wajen makabarta ma zai ce a kai shi. Faman akalahuma, dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa duk wanda ya ci waɗannan ainihin abubuwa guda biyu, albasa da tafannuwa, falyumithuma tabakhan, wato shikenan ya ƙoƙarin kashe warinsu ta fuskan wato ainihin me yake da suna, ta fuskan dafa su. Ma'ana in ya dafa to zaka samu kaman ya kashe warin. Ina ga albasa an dafa ai kaman an kashe warin ko? Ina ga ita ma tafannuwa haka ko jama'a? Yawwa. Don haka kaga wanda zai amfani da albasa ya shigo cikin jama'a, wanda zai amfani da tafannuwa ya shigo cikin jama'a, to ya amfani da wannan daman wajen kashe ɗoyi da warin ta hanyar dafa su. Idan an dafa kaga shikenan ka huta, baka da matsala. Allah ta'ala ka fahimtar da mu. Yan uwa, wannan babi ya kare. Babinmu na gaba, annahyu an inshadi dallati fil masjidi, hani game da cigiya a masallaci. Inshadu dalla shine cigiyan wani abu naka da ya bata a cikin masallaci. Kwarai, misali kudinka ya bata, wayanka ya bata, sai ka taso ka ce jama'a da Allah ina cigiyan waya, duk wanda ya tsinta ya bani. Da Allah jama'a ina cigiyan kati na ID card, da Allah duk wanda ya tsinta ya bani. Da Allah jama'a ina cigiyan kuɗi na 3,000 da suka bata, da Allah duk wanda ya tsinta ya bani. To irin wannan cigiyan ya halatta a masallaci ko bai halatta ba? Jama'a da Allah an gane? To shine malai yake son ya nuna maka irin wannan cigiya a cikin masallaci to kai tsaye haramun ne, bai halatta ba. Allah ka gafarta mana. An Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man sami'a rajulan yanshidu dallatan fil masjidi falyaqul la raddaha Allahu alayka fa innal masajida lan tubna li hadha. Kun ji jama'a? An Abi Huraira, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sami'a rajulan, duk wanda ya ji wani mutum Yanshudu dallatan fil masjidi, yana yin cigiya a masallaci. Jama'a, abu kaza na ya bata, da Allah wanda ya gani ya dawo min da shi. Jama'a, wayata ta bata, kati na ya faɗi, kuɗi na sun bata, jama'a da Allah ƴaƴana sun bata, wanda ya gani da Allah ya kawo min. To manzo Allah ya ce duk wanda ya ji yana wani mutum yana cigiya a cikin masallaci, falyaqul, to ka ce da wannan mutumin, la radda Allahu alayka, kad Allah ya dawo maka da wannan abu. Kaga wannan uslubi ne da ake so a nuna maka cewa yin cigiya a masallaci bai halatta ba gaba ɗaya. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innal masajida, domin su masallatai da kake gani gaba ɗaya a duk duniya, lan tubna li hada, ba a gina su don yin cigiya ba. An gina su ne domin ibada, an gina su ne domin karatu, an gina su ne domin wa'azi, an gina su ne domin karatun Alkur'ani, an gina su ne domin sallar dare, tahajjud da sauran ibadoji na alkhairi, ko kuma dukkan wani taro na musulunci. To babu laifi idan an yi a masallaci. Kaga ashe ba a gina masallaci don a ba da cigiya ba. Dan haka ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu yana nuna mana kenan da wannan magana cewa idan kaga mutum yana cigiya a masallaci, to yayi abin da bai halatta ba, ma'ana ya aikata haramun kenan. Sai ka ce wane da Allah zo, irin wannan cigiyar da kake yi a masallaci manzon Allah ya hana. Jama'a da Allah an fahimta? A matsayinka na liman, in ka ji mutum yana cigiya a masallaci, to ba za ka yi saurin daka mai tsawa ba ne ba, a'a, za ka bi shi ne da hikima. Wani zo, sai ka karanta mishi hadisin Annabi Muhammad. To sai ka ga cikin hikima insha Allah ya fahimta. Idan aka yi mishi wa'azi ɗaya, biyu, uku bai daina ba, to lokacin da ya na ƙarshe sai a daka mai tsawa, sai a hana shi. Idan ma akwai jami'an tsaro ana iya ce a fitar da shi, shikenan, saboda kada ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kai kanshi jahannama ba tare da ya sani ba. Domin Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wallahi idan kaga mutum yana rayuwa cikin kunci da bala'i da masifa da damuwa, to wallahi ka bincika da kyau ka gani, yana saba wa Annabi Muhammad ne. Baya yin sallah irin na manzon Allah, baya azumi irin na manzon Allah, baya sadaka irin na manzon Allah, baya rayuwa irin na Annabi Muhammad. Wallahi in za ka yi komai naka irin na manzon Allah, wallahi za ka ga haske mai yawa a cikin rayuwanka, za ka ga haske a cikin aikinka, za ka ga haske a cikin kasuwancinka. Kaga ko kasuwancinka ma ka yi irin na manzon Allah, wallahi za ka ga haske. Amma idan ka ce kai cuta za ka yi, ha'inci za ka yi, yaudara za ka yi, ka kosa ka yi kuɗi, to shikenan sai Allah ya janye albarka, sai ya baka da dubaranka da wayanka, sai ka ga ka daɗe kana shan wahala baka ije komai ba, kuma mutane ma ba su san ka. Saboda me? Baka da gaskiya a sana'arka, baka da amana a mu'amalanka. Kaga ashe koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to shine babban zaman lafiya a cikin rayuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kaga Allah ta'ala ya ji kan babban malamin mu, kakanmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Kullum an zo karatu zai ce mai jama'a, karatun hadisi da aiki da shi shine mai zaman lafiya ga musulmi. To kaga kenan ashe bin sunnan manzon Allah kenan. Ashe kaga idan musulmai suna son su zauna lafiya, to kaga su bi sunna tawa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce da Annabi Muhammad, qul, ka ce da su ya manzon Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ni Annabi Muhammad. Ashe kaga idan kana son Allah, to sanka da Allah zai zama gaske ne idan ka bi wa, idan ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Allah ka gafarta mana. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah kai mana gafara. Hadisi na 90, wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, inna ahadakum idza qama yusalli ja'ahu ash-shaytanu falabbasa alaihi hatta la yadri kam salla, fa idza wajada dhalika ahadukum falyasjud sajadataini wa huwa jalisun. Allahu akbar. To jama'a, kun ji wannan hadisin. Wa anhu, daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, Inna ahadakum, lalle tabbas ɗayanku, idza qama yusalli, idan ya tsaya yana sallah, ja'ahu shaytanu, to shaydan zai zo masa, falabbasa alaihi, sai shaydan ya rikita masa tunaninsa gaba ɗaya, ya jefa masa tunanin duniya, ya jefa masa tunanin kasuwa, ya jefa masa tunanin neman aiki, ya jefa masa tunanin kuɗi, ya jefa masa tunanin abubuwa na duniya. Wani lokacin kawai ya jefa maka tunanin abinci. Wallahi kana sallah kana tunanin abinci. Wallahi shin abincin za a kawo min da nama za a kawo ko ba da nama ba? Ka gani? Ya jefa maka tunanin duk wani tarkace na duniya, ya kawar da zuciyanka game da ambatan Allah, ya kawar da zuciyanka game da natsuwa, ya kawar da zuciyanka game da abin da ka tasa a gaba kana yi na sallah. Kun ji jama'a, manzan Allah ya ce hatta la yadri kam sallah, har sai mutum ya koma bai san ma adadin raka'a nawa yayi ba. Irin shi ne za ga mutum yana sallah sai ka ga mutum ya manta wai raka'a nawa mutum yayi. Shin raka'a biyu mutum yayi ko uku ko huɗu? Wani ma sai ka samu sai raka'a biyar a matsayin uku. Ka gani? Wani kuma yana iya yayi uku a matsayin biyu. To kaga wa ke sa wannan waswasin? Shaidan. Ka gani? Yace fa idza wajada zalika ahadukum, to idan ɗaya daga cikin ku ya ji haka, to falyasjud sajadataini, to yayi sujada guda biyu, wa huwa jalisun, alhanin yana zaune. Allahu akbar. To kun ji jama'a. To a nan gaskiya malamai sun tattauna, shin idan kana sallah sai irin wannan tunanin ya zo maka, sai ka kai matakin da baka iya sanin raka'a nawa kai ba, to kaga a nan me ya same ka kenan a sallah? Rafkanuwa. Jama'a da Allah kun gane saƙon? Kenan kaga ashe maimakon malam ya fito mana da babin karara ya kawo mana hadisin a babin sujudin sahawi, to sai ya alakanta maka shi, ya manna maka shi a wannan babin. Saboda me? Ka gane cewa ashe daga cikin abin da ke sa rafkanuwa akwai me? Ƙari ko ragi a cikin sallah, ko kuma a waye gari ma baka san raka'a nawa kai ba. To idan kai gini akan yaƙininka, to wannan sujada ba'adiyya ya kama ka. Idan kuma kai gini akan mafi karanci, shine albina'u alal aqal, to kaga wannan sujud qabli ya kama ka. Dan haka ashe kaga hadisin yana da alaka da me? Kuskure a sallah. Idan mutum ya rage ko ya ƙari, to kaga sujadan ba'adi ko kuma sujadan qabli ya kama shi. Dan haka malaman fiqh suka ce idan mutum ya ƙari a sallah, to kai tsaye hadisai sun koya mana cewa mutum zai gabatar da sujada biyu ne bayan sallah, ba'adiyya kenan. Idan kuma mutum ya rage a sallah, to zai gabatar da kabiliya. Allah ta'ala ya samu dace. Dan haka dai ƴan uwa, a wasu ruwayoyi na wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan ka ji haka, to kai marmaza ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato shaiɗan ya aure ka kenan. Yace fa zaka shaytanu ismuhu Khinzab, ya ce wani shaiɗan ne yake zuwa ya ƙawata wa mutum tunanin duniya, sunan shi Khinzab. Da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to shaiɗanin zai gudu, ba zai ƙara dawowa ba. Jama'a da Allah an gane kenan. Kaga ashe so da dama zaka ga mutum ya tsaya zai sallah, amma irin waɗannan tunaninnuka yana auko masa zuciyarsa da tunaninsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu hasken zuciya, ka ba mu natsuwa. Ina ga lokacin mu ya hararo ko? Da fatan za mu dakata haka, da fatan abin da muka karanta ya zama daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah madaukakin sarki ka yafe mana, ka gafarta mana, ka ba mu ikon inganta ibadojinmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka amsa mana, ka sa muna yi a sa a duniya da lahira. In Allah ta'ala ya kai mu darasinmu na gaba, za mu ci gaba da darasinmu akan sifar da ya kamata mutum ya yi a cikin sallah insha Allah ta'ala. Kun ga malam ya sake mai da mu cikin sallah kenan. Allah madaukakin sarki ya mana taimako. Allah ka ba mu sa'a. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. To jama'a, za a kira sallah, na kira sallah sai mu karasa insha Allah. To bismillah.